Ƙasa ta kuma kammala shi a can Mambila, ta dawo mana da takardar shaida kammala karatun ƙasa.
Assalamu alaikum.
Suhaila! Kin dawo? Oyoyo, oyoyo. Suhaila! Ta ƙofar gidan da kika biyo? Sun ganki a haka? Na kore masu zagi na saki a boko.
Zagin ki suke?
Ina gode wa Allah da Allah ya kawo mu lokaci na kammala karatunki. Dr. Yazidu tsakaninmu da shi sai godiya, da fatan Allah ya albarka, Allah saka masa da alheri. Ya yi ɗawainiya da ke, yana kuma yi har yanzu, tun daga sakandare har jami'a, har ta kai ga gashi kin kammala bautar ƙasa. Allah da mana da ke gida lafiya. To, shauran maganganu dai zan barki da mahaifiyarki, za ki ji duk abin da nake nufi a bakin mahaifiyarki. Na ji kamar an kira sallah.
Sai ka shigo.
To, madalla.
To, sai ke kuma Suhailat. Maganan da nake so dama in zauna a nutse mu yi ta yau, Allah ka rana. Kin ga yanzu kin kammala karatunki. Ya kamata ki samu abokin zama na ɗakin aure. Saboda kin ga Suhaila, ba zagin da ba a mana a garin nan ba akan mun bar ki ki kammala karatun nan. Yanzu da Allah ya kawo lokaci, mun gode wa Allah, kin kammala karatunki lafiya. To sai ki cire mu a kunya, sai ki aure, saboda aurenki shine mutuncinki, mu ma kanmu shine mutuncinmu.
Ya zo ƙarshe. A koyaushe zuciyata takan saƙa min hakan. Ba na sha'awar na tsaya da wani ɗa namiji da sunan ina son sa. Ba wanda nake sha'awar na aura face Yazid. Amma inna, har yanzu ban fuskanci manufansa ba. A koyaushe na mishi magana sai ya ce in tsaya, idan ya zo akwai maganar da zamu. Har yanzu bai ce min komai ba.
Kalmarsa da ke kenan ta ƙarshe? To Suhaila, za mu saurari zuwansa, saboda mu ma kanmu shi muka ga ya fi cancanta da ya aure ki, saboda ya fi kowa ɗaukan ɗawainiyanki, ya yi wahalhalu a kanki, mu ma kanmu ɗawainiyanmu iyaye. Saboda haka za mu saurara mu ji manufarsa da bayaninsa.
Ala Iro.
Wato abin da yake damuna.
Na'am.
Bana ina ganin abubuwa da kakan nan. Fakari sun sa na gaba a gonar shinkafa ta. Idan ka gani da hantsi to na yi asubanci ne, na je na dawo. Wani abu yana ɗaga mu hankali wallahi.
Dama dole dai tunda Allah ka so a yi haka, domin ƙauyen namu gaba ɗaya ana faɗi gonan taka. Allah ya sa mata albarka. Wa alaikum salam.
Aha.
Yawa Suhaila. Mala Iro, kama mu. Masha Allah, la quwwata illa billah.
Ga ruwa.
To.
Ina wuni, baba?
Ina wuni? Lafiya kalau. Madalla. Madalla. Yawa, sannu sannu.
Baba, daman na ce bari na je bayan kukan nan ko zan samu network a ta wajen na kira Yazid akan maganar da muka yi.
Eh, to yana da kyau. Kuma ki sauri dai, yana da kyau ki dawo da wuri. Kuma ina ga kwarin nan namu fa sai kin nemi dutse fa kin hau.
To ai a hankali da hawa duwatsun nan fa. Yawwa, yawwa. Madalla.
Ai ta riga ta saba da hawa dutse. Ka san can Mambila fa ta bautar ƙasa.
A to kuma dai ai nan ba Mambilan bane.
Yo to ai in ka lura ai Mambila ta fi nan dutsuna masu tsauni.
Wai Malam Jatau. Malam Jatau.
Eh.
Tambaye ka mana.
Na.
Wai kar dai wannan Suhaila ce 'yar wajen ka har ta girma haka?
Kwarai kuwa, Suhaila ce.
Eh.
Har ta kammala karatun nata?
Ta fa kammala karatu.
Ikon Allah, lalle girman ya mace ba wuya.
A ba wuya, yanzu ma ai kawai da ni da gyatumarta mun tattauna, magana aurenta kurin muke jira.
To Allah Ubangiji ya sa a dace.
Ka san na fa sha zagi a ƙauyen nan namu fa. Daga razaran na ce yarinya ta yi karatu.
Wa alaikum assalam.
Nusaiba, kin kammala karatu lafiya?
Lafiya. Kuma kai nake sauraro. Kan maganar da ka faɗa min za mu yi da kai.
To ba damuwa, in Allah da gobe za ki gani.
Kuma ni ma daman ina son ganin ka, don akwai maganar da za mu yi da kai.
A gobe zan zo sai mu zauna mu yi magana.
To shikenan, Allah ya kaka lafiya.
To na gode. Yeah.
Thank you very much. I miss you.
A Malam Jatau.
Laitanku.
A na samu labarin yarinyar wajarka ta gama makaranta.
Haka ne.
To na zauna shuru-shuru, shi sa na taso da kaina in zo in ji yaya alkawarinmu da muka yi da kai.
Ka kwantar da hankalinka, Alhaji Tanko. Ni na san girman alkawari. Magana aurenka da Suhaila yana nan daram.
Alhamdulillah.
Ba abin da zai ture shi. Alkawari na sani abin tambaya ne a gaban Ubangiji. To Allah ka kwantar da hankalinka. Kar ka ɗaga hankalinka. Magana aurenka da Suhaila ina nanata maka yana nan daram.
Shikenan.
Eh.
To Barau, ni zan tafi gida. Duk abin da aka yi ka zo ka sanar da ni.
In dan kin ji magana na da Alhaji Tanko ne hankalinki yake tashi haka, to kar ki damu.
Baba, ya zama dole hankali na ya tashi. Alhaji Tanko yana so ya daga maka hankali. Daidai da ƙwayan zarra ba na son tashin hankalinka. Baba, Yazid nake so da aure. Kuma ya zama dole na hakura da auren shi, na aure Alhaji Tanko.
Karki haka, karki haka. Ba za ki aure shi ba. Saboda mu burinmu mu riƙe ki cikin farin ciki. Ki auri mijin da ranki yake so, mai mutunci, wanda isan darajarki. Ki je gidan aurenki da mutunci cikin farin ciki. Ba da ki aure shi ba. In dan wannan magana ne da kika ji muna yi da shi, ki kwantar da hankalinki. Ba zan iya bari ki auri wanda ba shi ranki yake so ba. Harka ce ta bashi. Mutum ya zo nema ba ka da shi, dole ka bashi magana da zai ji sauƙi ya tafi don ya barka ka huta. Ai ba za a yi haka ba. Dr. Yazidu za ki aura. Suhailatuna, Dr. Yazidu za ki aura. Ne miki alkawari. Ba za ki auri wani daban ba sai dai wannan. Eh, kwantar da hankalinki.
Suhaila, mun kasance cikin lokuta mai tsawo muna tare da ki. Amma a yau ne ya kamata ki san matsayinki a gurina. Suhaila, na yanke wa kaina hukunci don kasancewar ina son mu kasance abokanan rayuwa, ma'ana a ɗakin aure. Amma ban sani ba ko na faɗi zance na a lokacin da ya dace.
Lalle ka faɗi saƙonka a lokacin da zuciyata take tunaninka, kuma zuciyar nawa ta amince da kai tun kafin ka faɗi saƙonka. Amma sai dai
Suhaila, kin yi shiru, amma me? Suhaila, me ya faru?
Ka samu kawu.
Kawu.
Wato tsakanina da Alhaji Tanko bashi ne, saboda halin da nake ciki na kasa biyansa. To shi ne ya nemi in auren masa da Suhaila in ta kammala makaranta. Kuma wannan magana an yi ta a gaban mai gari ne a rubuce, saboda kuɗinsa ya uzura mini. To shi ne na rasa inda zan sa kaina, dole na ansa wannan magana na Alhaji Tanko. To shi ne fa da zarar Suhaila ta samu wannan labari, to fa shi ne Suhaila duk ta rikita mana gida, ta tada hankalinta gaba ɗaya likita. Wannan shine tashin hankalin da muke cikinsa a halin yanzu, likita.
To shikenan. Ni ina ganin wannan matsalar za a san yadda za a yi.
To.
Akwai mataki da za mu ɗauka wadda in Allah ya yarda Suhaila za ta kasance cikin farin cikinta.
To alhamdulillah. Alhamdulillah likita.
Wannan matsala ta bashi, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda za mu sai da za mu bullo masa.
Haka ko?
Za a magance shi insha Allah.
Allah ya yarda likita. Allah ya albarka. Allah ya albarka likita. Na gode. Na gode. Albarka da Suhaila likita. To kaji labarin soyayya Suhaila da Dr. Yazidu. Me kuma kake so ka sani, yaro?
Malam Jatau, a yanzu na fahimce ka, na kuma tabbatar da matsayin Suhaila a gunku. Tabbas za mu ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kan wannan lamari. Tabbas ba kokonto, Alhaji Attahiru ya kasance daga cikin marasa tawakkali.
Ke wani design kika zaɓa a cikin wannan?
Matar kamata ta ce.
Suhailat, ya naga kallon ki ya tsananta a gare ni, yayin da kike kafa idanuwanki akan fuskata? Ki faɗa min me ke faruwa a cikin zuciyarki. Alhamdulillah.
A koyaushe zuciyata takan saƙa min abin da nake wata tunani a kanta. Amma idan ina kallon fuskanka, sai na ji duk wani abin da nake tunani ya yaye a zuciyata.
To ai.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. ASP Dogon Yaro ko?
Gaskiya ne.
You are welcome. Please have a seat.
Kamata ta ce.
ASP, barka da zuwa.
Sannan kiran ke daɗe.
ASP, na samu labarin zuwanka gidana. Matata ta mun cikakken bayani akan haɗuwar da kuka yi da ita. Kuma in Allah yarda ƙarin bayani da kake buƙata daga gare ni za ka same shi.
Well, bari in ba ku waje. Na san za ku fi fuskantar junanku.
Matar kamata ta ce.
Ina jin ka, ASP.
Doctor, wato kamar yadda na samu amsan tambayoyi da na gabatar a wajen matarka Suhaila, ina fatan kai ma zan samu haɗin kanka.
Insha Allah Za ka same ni mai ladabi da kuma natsuwa da ba da haɗin kai akan tambayoyi da ka zo da su, kuma zan baka amsa daidai iya sani na.
Matar kamata ta ce.
ASP, ka sha madara. Na san za ka amfana da shi.
Matar kamata ta ce. Matar kamata ta ce.
Wato doctor, tambayan da nake son fara gabatar da ita a gare ka, kada ka yi mamakin tambayan da zan yi a gare ka, domin na samu labarin yadda aurenku ya kasance tsakaninka da matarka. San doctor.
Ba damuwa.
Sha madara a hankali, kar ka yi hanzari.
Ba damuwa, ba damuwa. Ina sauraron ka.
Doctor, me sanadiyan haɗuwanka da matarka Suhaila a yayin da take budurwa kafin ku yi aure da ita?
Well, haɗuwana da Suhailat kafin mu yi aure. A bayar Allah, na ce da Allah ko za ki ara min minti guda don in faɗi miki kaɗan daga cikin sirrin zuciyata.
Ina sauraron ka.
Na gode wa Allah, wannan rana ita ce mafi farin ciki a gare ni, kasancewa ta da ke a yau. A haɗuwarmu da ke a yau sai ya mun daidai kamar mun shekara 100 muna tare. Baiwar Allah, in sanar da ke sirrin da ke cikin zuciyata shi ya zama min wajibi a yanzu. A gare ni, gani ɗaya tak na miki sai mun kamar na shekara 100 muna tare da ke. Ina neman amincewar zuciyarki don mu kasance masoyan juna, aminantaka da tafarkin ƙauna.
Idanuwana suna kallon fuskanka cikin nutsuwa da mamakin jin sautin muryanka. Karin jayi zuciyata har na amince da kai, kuma zuciyar tawa da kake neman amincewanta to ta amince da kai. Sai me kake buƙata?
Wallahi wannan rana ita ce ranar sa'a a gare ni. Farin cikinta kuwa ya ƙetare farin cikin mutumin da ya ci ribar naira miliyan 1 a kasuwancinsa na farko. Bayar Allah, don Allah yaya sunanki?
Kana da ban mamaki, maganganunka irin na masu hikima da basira. Lalle Allah ya yi gaskiya da ya ce duk wanda aka bashi hikima da basira an bashi babban rabo. Sunana Suhaila.
Suhailat. Suhailat. Suhaila. Suhaila. Suna mai daɗi. Suhaila, in ba za ki damu ba kuma za ki amince, zan iya zuwa in sauke ki a gida? Ya haƙuri. So bismillah. Suhailat, haka Allah ke ikonsa, yakan shirya ƙawance na aminantaka a tsakanin bayansa ga wanda ya so. Saboda haka tsakanina da ke akwai abokantaka, ƙawance tafarkin gaskiya. Ni abokin shawara a gare ki, haka zalika ke ma abokin shawara a gare ni. Suhailat, labarinki ya sanya ni mai tsananin tausayi a gare ki. Ni mai iya ɗauki duk wasu matsaloli ne daga gare ki.
Dr. Yazid, ai ba na so matsaloli na su hau kanka. Yau da gobe fa sai Allah. Duk da dai iyaye na talakawa ne, na san suna iya bakin ƙoƙarinsu a kaina.
A'a, karki damu. Taimako wajibi ne ga wanda yake da ikon yi. Ke kina daga cikin matan da suke neman taimako. Ni kuma Allah ya sanya mini tausayinki a cikin zuciyata. Wannan ba wani abin damuwa ba ne.
Na gode.
Kaji yadda aka yi muka haɗu da ita.
Haka ne. Yanzu na fahimce ka kuma na tabbatar da lallai Suhaila ba ita bace Nusaiba. Kuma a yanzu na samu cikakken rahoton da zan je in gabatar a gaban CP. Zan koma, doctor.
To shikenan. Thank you very much. Allah ya kiyaye.
Yawan tunanin shi ya fi rinjaya a cikin zuciyanka. Akan ka dinga yi min addu'a ko na samu sassauci daga wajen Ubangiji na.
Tahiru, kai haƙuri. Ka daina tunanin abin da ka san ba za ka taɓa samu ba. Me yasa kake sa kanka cikin baƙin cikin abin da ka san baka da gaskiya? Lalle ka kasance a cikin ma'abota kuskure.
Na yarda, amma na san kin faɗi haka ne saboda akwai abin da ni na sani wanda ku ba ku sani ba. Kuma kun ɗauke ni kamar ina da taɓin hankali. Na yarda ina da taɓin hankali. Amma har yau akwai abu ɗaya da yake ci min tuwo a ƙwarya. Kun kasa bani amsar tambayar da ne muku. Da na yi tambayar sai ku ce wai tambaya ce irin ta masu taɓin hankali. Na yarda da taɓin hankali. Amma za ki iya bani amsa wannan tambayar? Me yasa Nusaiba ta mutu a gidana amma ta taso take rayuwa a gidan wani?
Haba Attahiru, ya kake maganar da hankali ba zai ɗauka ba? Dole masu tunani su tunanin kana da taɓin hankali. Shin yaushe mutum zai mutu kuma ya taso ya ci gaba da rayuwa? Dan Allah kar ka kasance cikin taɓaɓɓu wayanda ba su dogara ga Allah ba.
Hakika na yarda da mutuwa. Sai dai na tsaya na kalli 'ya'yana, musamman ma Amira. Sai in ganin cewa gaskiya maraici na uwa bai yi ba ko kaɗan. Amma abin da ya fi damuna shine me 'ya'yan nan suka yi wa Nusaiba da za ta guje su ta zaɓi ta je ta rayu da wani.
Ba zan iya sauraron irin wayannan maganganu. Lalle ka kasance cikin masu ragagen imani.
Matar kamata ta ce.
Nusaiba, ina so ki gaya min mene miki? Me 'ya'yana suka yi miki? Mene miki? Me muka yi miki da ki ba mu cikin rayuwar kunci? Ki je kina rayuwa cikin daula da wani. Eh, ki gaya min me muka yi miki?
Kamata ta ce. Matar kamata ta ce.
Mutuwarki shine mafi alkhairi a gare ni. ‘Ya'yanmu su yi haƙuri su dangana, kowa ya huta. In yau kin kuɓuta, wata ran ba za ki kuɓuta ba daga abin da na yi nufin aikatawa a gare ki.
Suhaila, me ya faru?
Alhaji Attahiru.
Alhaji Attahiru. Akan me? Akan me zai sa matata a gaba? Me yake nufin zai aikata mata kenan? Wannan ya cin amana ne da tozarta. Wallahi ba zan yadda ba. San ni ba zan yadda ba.
Dakta, haƙuri za ka yi. Tabbas na san Alhaji Attahir ya tozarta matarka kuma ya ci mutuncinta. Gashi kuma tana goye da tsohon ciki. Ni kaina abin da zai faru zuwa gaba da matarka, gashi kuma yana da taɓin hankali.
Gaskiya ne Alhaji. Ai tun da haka ya soma faruwa, akwai abin da zai iya biyo baya wanda akan iya kuka rayuwar haka. Saboda haka ya zame mana dole a gare mu domin mu kare rayuwar Suhaila. Don ko a halin da ake cika yanzu rayuwarta tana cikin haɗari.
To wallahi a ɗau mataki. Gaskiya a gaggauta neman ɗaukar mataki.
Matar kamata ta ce.
Attahiru! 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 Lalle Attahiru, ka jefa kanka cikin rijiyar da babu igiyar da za ta fito da kai. Matarka ta daɗe da rasuwa, amma kai kenan kullum kana cikin tunaninta. Har kullum kana gaban hotonta, idanuwanka na kanta. Zuciyarka na saƙa maka sharri. To idan ka biya ma zuciyarka da abin da take saƙa maka, wallahi kana tare da asara.
Gaskiyanki, duk mutumin da yake bibiyar zuciya ta sa sai ta kai su ga sharri, kuma sai ya tafka asara.
Matar kamata ta ce.
Don me kake so ka jefa matar Dr. Zik cikin masifa? To wallahi ka tsoraci Allah, ka kiyaye azaba ta sa. To ka sani, hukuma na nan ta sa ido a kanka.
Abba, abin da ka faɗa shi yasa aka kasa fahimta ta. Har kuke tunanin cewa wai shedan ya shiga zuciyata ya kulla min wani abu ya yi tasiri a kaina. Kuke ganin cewa ni ba makusancin Allah ba ne. Amma kun manta? Kun manta da cewa hakki na aka ƙwace min? To ba polis ba, ko bakin bindiga ne sai na kwato hakkina. Wannan alƙawari ne da ne wa kaina.
Ka bar tunani, ka daina kuka.
Yau tarko na ya kama. Na daɗe ina jiran wannan ranar. Mutuwa gishiri ne, duk mai rai sai ya ɗanɗana. Cin amana cuta ne, duk wanda aka yi wa an cutar da shi. Kin cutar da ni. Kin sa mutane suna tunanin cewa na samu taɓin hankali. Amma yau zan fanshi abin da kika yi.
Don Allah, don Allah, don Allah ka yi haƙuri. Don Allah ka yafe mu. Ka jefa rayuwa na cikin tashin hankali don Allah, don Allah ka ji, don Allah, don Allah ka ji.
Magare ko ba zan daina ba, haƙuri ga mai na san ba zai ki zama riba ba. Tun da dai ina nan kula da ku san ba zan kasa ba. Mahaifiyar ku ta bar duniya, shi yasa kuke kokawa. Addu'a gare ta za ku yi, shi ne yake dacewa. Tunda kun sani dai wanda ya mutu baya dawowa. Allah za ya amsa in kun mata addu'a in baba. Rayuwa da daɗi a sannu sannu take juyawa, wanda ke ta murna yau gobe kaga yana kokawa. Allah ne yake yi ga dukan bayansa jarrabawa, ku bar masa komai domin ya fi dukan